نستعمل هذا، نستعمل هذا ربما.
Dauda, ba ni waya na ne, ba ni waya ƙaramin. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya halicce mu, ya rayar da mu cikin addinin Musulunci, kuma ya kawo mu wannan lokaci na darasinmu na karatun littafin Muwatta na al-Imam Malik bin Anas, Imamu Daril Hijra rahimahullah, wanda muke karatu a wannan masallaci na malaminmu a Sheikh Muhammad Abba Aji rahimahullah. A yau muna ranar 10 ga watan 6, shekara 1444 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 3 ga watan 1, 2023. Muna kan darasi na 8 a yau. Muna wato za mu tashi ne akan hadisi ko na 23 ko? Na muna cikin babin da malam ya anwana da cewa babu jami'ul wuqut. Kafin nan akwai tambaya da aka yi na baya, na riƙe ɗayan aka ban zo da takardar ba, sai kuma ga wata tambayar a yanzu. Tambayar da ta gabata yana magana akan wato cin abincin, ba sai na ƙarasa ba, wato yankan da masu bin addinin Kiristanci suke yi saboda bikinsu na sallarsu ko na idinsu zance, ko ma dai menene murnan da suke a irin wannan munasabar. To malamai sun kasu gida uku, tarafani wa wasat. Akwai waɗanda suka sake suka ce komai ma za a yi. Ina ji wasu ma sun fita suna cewa ana za a yi musu murna, ta taya su murna, za a yi me, komai za a yi da su 100%. Wannan sun wuce iyaka. Akwai wanda kuma suka ce za a yanke komai da su, babu wani abin da zai haɗa mu. Wanda suka tsaya a tsakiya shine wanda suka ce idan ba yanka suka yi ba, suka baka wani abu na kyauta da munasabar sallarsu ko bikinsu ba tare da kai ka taya su murna ba, su ne suka baka don su suna murna, suka ce za ka iya karɓan abin da ba yanka ba, amma in yanka ne ba za ka karɓa ba. Ko musulmi bai dace ya yi musu yanka ba in dai wannan munasaba ce. Amma a haka wanda ba musulmi ba yana so musulmai su ci namansa, shi bai iya ba, ko in ya yanka ba za a ci ba, sai ya ce kai musulmi zo ka yanka min ragona, ka yanka ya baka nama za ka ci. Amma idan munasabar wannan rana ce, kaga girmama ranar da Allah bai shar'anta ba aka yi, ya zama abin da aka yi yankansa ba don Allah ba, saboda haka za a nisance shi. Sannan kuma abu na biyu, murna ko in ce taya juna da murnar shiga sabuwar shekara. Wannan aba ce sananniya, abu ne wanda babu shi a cikin addinin Musulunci. Ba wai sai shekara na Turawa ba wanda yanzu muka shiga yau kwana 3 ko? Ba wannan kaɗai ba, hatta wato tarih alhijiri, shekarar hijira ma a ce za a yi biki saboda hijira, ko za a taya juna murna saboda hijira, ko taya murna saboda yau Juma'a, hafi Juma'a.
Wayannan ababai duka ba su da asali cikin addini. Idan ka ce haka, mutane suna to ai ba laifi, ai to ranar farin ciki ne, ai abin jin daɗi ne, ai kaza kaza ne, ai ai ne, ai wuta ma wuta ce ai. Kuma ba ai ba komai ɗin da yanzu kai kake gani ɗin ba. Idan Allah ya tambaye ka me yasa ka yi, wani ansa zaka bayar? Allah ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalina. Lalle wallahi za mu tambayi waɗanda aka aiko musu da manzanni, kuma lalle wallahi za mu tambayi manzannin da muka aiko su zuwa ga mutane. Duk abin da kai shi fa, kai a zamanka na musulmi, kana yin shi ne don ka ga ka kuɓuta a filin kiyama. Saboda haka ba komai ba komai ɗin nan shi ya kawo bid'a ta kama zukatan mutane. To me ne ma abin sadaka uku din ma kawai ba rana ɗaya ne za a taru a tashi ba? Ai shikenan, yanzu me ya faru da muka yi muka tashi? Eh, ai maulidin ma me ne, ba kawai a zo a taru a tashi ba? Eh, kawai a haka a haka. To in baka yi ba mutane za su zarge ka, in baka yi ba wane ne? Irin wa'annan ne yasa wa'annan abubuwa suka kama zukatan mutane. To a gaskiya wa'annan ababai ba addini ba ne. Idan mutum yana so ya murna da sabuwar shekara, ya waiwayi shekarar da ta wuce, me yayi, ya auna alkhairi nawa kai a cikin shekarar da ta wuce, nawa ka kashe fi sabilillah, azumin nafila nawa kai, nawa gajeyu ka taimakawa, surori nawa ka haddace, wani littafi ka sauke, ka ƙirga ayyukan da kai na alkhairi. Sannan wani majalisu ka zauna kana zagin mutane, nawa kai na yaudara, nawa kai sata ko zina, duk wata barnar da kai ka ƙirga, wanne yafi wani, ka yi nadama akan kuskurenka, ka gode wa Allah akan alkhairinka. In wannan ne, kowa ana so ya waiwayi shekarar ta wuce, in alkhairi ne ya gode wa Allah. Faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Sannan kuma mutum yi addu'a sabuwar shekarar da aka shiga, Allah ya datar da shi ga ribantan wannan lokaci da ayyuka na alkhairi. Wannan shine mutum ya duba madinsa, ya yi tanadi, ya gyara hadir ɗinsa don fuskanta mustaqbal. Wannan abu ne yana da kyau. Amma mu tsaya da cewa murna kawai, happy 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 new year, happy waye, happy waye, a haka shikenan ya wuce, ba tare da lura da meye muka yi ko kwanakinmu suna raguwa ba. A gaskiya kuskure ne. Yanzu kenan in ka ce happy new year, kamar kana murna barka da kwanakinmu suna raguwa, barka da kusantan kabari, ko ba haka ba ne? Ma min yawmin jadidin illa wal qabru yunadi. Kullun rana tana garin na wayewa, kabari na kiranka. Ya kai dan adam, kana cin mai daɗi a kaina, to tsutsa ne za su cinye ka a cikina. Kowa ya tuna da wannan. Allah ya sa mu dace. Wannan kuma ya ce yana da yayansa wanda yake bai da lafiya, ya ce an yi masa asiri. To ai masa a jahiri mana, kuma ai bayyane mana in asiri aka yi. Yace an yi masa asiri, sai wani mai magani ya ce mu yanka rago mu bashi tsoka 40 in ya ci. Kowane mara lafiya ka kai masa tsoka 40 ya cinye, baka ga ya canza ba. Wannan mai maganin yana da hikima, ko ya lura mutumin kuɗin bai samu ba. Wannan wa'annan abubuwa ban san dalilin da ya dogara da shi na wannan ba, amma dai ana so mara lafiya a bashi abubuwa masu amfani, ko kar a bar shi da tuwo da miya. In yana son kunu ne a yi masa, in yana son nama ne a yi masa, gwargwadon yadda zai samu ƙarfi. Wannan yana da kyawu, amma zancen mai magani ya ce wannan shine magani, wallahu alam. Irin wa'annan abubuwa yawanci sun ba sa rabuwa da wasu surkullai a tare da su. Allah ya sa mu dace.
نعم.
قال المصنف رحمه الله. نعم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. غفر الله لشيخنا ولوالديه ولمشايخه ولنا أجمعين.
آمين.
قال رحمه الله: وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه كان يقول: إن المصلي ليصلي الصلاة وما فاته وقتها، ولما فاته من وقتها أعظم أو أفضل من أهله وماله. قال يحيى: قال مالك: من أدرك الوقت وهو في سفر فأخر الصلاة ساهيا أو ناسيا حتى قدم على أهله، أنه إن كان قدم على أهله وهو في الوقت فليصلي صلاة المقيم، وإن كان قد قدم وقد ذهب الوقت فليصلي صلاة المسافر، لأنه إنما يقضي مثل الذي كان عليه. نعم.
نعم.
قال مالك: وهذا الأمر هو الذي أدركت عليه الناس وأهل العلم ببلدنا. وقال مالك: الشفق الحمرة التي في المغرب، فإذا ذهبت الحمرة فقد وجبت صلاة العشاء وخرجت من وقت المغرب.
بارك الله فيك. يقول المؤلف رحمه الله: وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه كان يقول، يحيى بن سعيد yana cewa innal musalliya la yusalli salata, shi mutum masallaci zai yi sallah, wa ma fatahu waqtuha, alhali lokacin sallan bai wuce shi ba, yayi sallah lokacin bai tsere masa gaba ɗaya ba, amma wala ma fatahu min waqtiha a'zamu aw afdalu min ahlihi wa malihi, kuma abin da ya tsere masa a cikin lokaci ɗin nan ya fi wato girma ko ya fi falala fiye da iyalansa da dukiyarsa. Kenan a siyakin magana ma na farko ɗin wato nafiya ce ta korewa ce ko wa ma fatahu waqtuha, lokacin bai wuce shi ba, amma wala ma fatahu wannan shine wanda ya wuce din. Na farko kai sallar lokaci bai gama wucewa ba, amma abin da ka rasa a lokacin yafi alkhairi. Me ake nufi? Misali idan lokacin azahar yana shiga ƙarfe 12:20 misali, sai baka yi sallah a 12:30 ba, baka yi sallah ƙarfe 1 ba, sai ƙarfe 2:30 sai ka zo kai sallan azahar. Ka kenan ka yi sallan azahar amma lokaci bai wuce ba, haka ne? To amma abin da ya wuce na lokacin tun daga 12:20 ɗin nan har zuwa 2:30, wannan lokacin da ya wuce ya fi iyalanka da dukiyarka. An gane? Ana so a nuna mana yin sallah a farkon lokaci ya fi lada. Wannan shine maganan. Wadih? Shine wa ma fata waqtu hadin. Me yasa bai ya ce haka? Yace li kaunihi sallaha fi, saboda yayi sallah a cikin lokacin. Amma kuma na ƙarshen ya ce abin da ya wuce shi yafi alkhairi akan iyalinsa da dukiyarsa. Wannan yana nuna mana girman abun. Iyalanka a ce duk wayanda ka mallaka ko wayanda Allah ya baka da dukiyar da ka mallaka, wannan lokacin ya wuce su gaba ɗaya. Ka san babban abu ne. Saboda haka mai ƙoƙari na yin sallah wato akan lokaci. Allah ya datar da mu. Mala ce qala Yahya qala Malikun. Yahya ya ce Imam Malik ya ce man adraka alwaqta wa huwa fi safari, idan mutum ya riski lokacin sallah alhali yana halin tafiya, kana cikin tafiya har lokaci yayi, ka tashi kafin lokaci, kana tafiya lokaci ya shiga, fa akhara salata, sai mutum ya jinkirta sallah, sahiyan aw nasiyan. Wannan duka ana amfani da su, as-sahu wan nisyan, ana amfani da kowanne a gurbin kowanne, amma a yadda ya kawo a nan yana nuna bambanci. Me as-sahu, me kuma an-nisyan. Imam Ibn Abdul Barr yana cewa as-sahi huwa alladhi yashu fala yadhkuru ghaflatan wa shughla. Shine mutumin da gaba ɗaya ma ya manta da lokacin sallan kwata-kwata saboda ya shagaltu da wani abu. Wannan ana kiransa as-sahi a wannan babin. Amma an-nasifa huwa alladhi yadhkuru fi awwal al-waqti, zai tuna da farkon lokacin, fi awwal waqti salati, thumma yansa, sai ya manta. Da lokacin ya shiga ya san lokaci yayi, sai ya shagaltu da wani abu, sai ya manta ma lokacin sallah ya bai yi sallah ba. Shi wancan bai ma san lokacin sallah ya shiga ba. Kaga akwai bambanci. Wannan ya san ya shiga, kafin ya kinsa sai wani abu ya shige masa, sai ya manta bai yi sallah ba. Wannan shine ko as-sahu ne ya ɗauke ka, ko an-nisyan ne ya ɗauke ka, A halin kana cikin tafiya har lokacin sallah ya wuce, shine ce hatta qadima ala ahlihi, har mutum ya dawo gida, ya zo wa iyalinsa. Ya zo wa iyalinsa ma'ana hatta ya zo garin da yake zama ake nufi. Karka ce ai wane baya da iyali saboda haka shi hukuncin baya shafansa. A'a, har da shi goro ko tunzuru ko tunzuru, in ya dawo cikin gari, ya zo garin da yake zama, babu zancen sallar kasaru. To shikenan sai bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba misali, sai yana tahowa yana cewa bari in na tsaya zan ce zan yi sallah, ai za a rufe hanya, ai dare zai yi, akwai tsoro, bari mu yi sauri mu shiga gari. Yana shigowa gari babu rana ta faɗi, lokacin magariba ya yi. To me zai yi a nan? Sai ce in kana qadima ala ahlihi wa huwa fil waqti, idan ya zo wa iyalinsa alhali yana cikin lokaci, falyusalli salatal muqim, sai ya salla na mazauni. Kenan ƙarfe 5:30 mutum ya shigo cikin garin Maiduguri, amma gidansa yana can custom ko hanyar Bama ko hanyar tashar Kano, garin gosulo da meye, ya je gida har magariba an yi sallah, amma dai ya shiga gari kafin lokacin la'asar ɗin ya wuce. Me zai yi? Fallisalli salatal muqim, sallar mazauni zai yi. Zai yi azahar raka'a huɗu, yayi la'asar raka'a huɗu, sannan yayi magariba raka'a uku. Me yasa? Saboda lokacin sallah bai wuce ba ya shiga gari. Jinkirin nasa rana ta faɗi wannan ba zai sa yayi kasaro ba. Wa in kana qad qadima, idan ko ya kasance ya gabato gari, wa qad dhahaba alwaqtu, lokaci ya tafi, tun yana auno rana ta faɗi, kaga ya shigo gari kenan cikin dare, magariba yayi, falli salli salatal musafiri, to zai yi azhar da la'asar ɗin nan sallar matafi. Zai yi azhar raka'a biyu kasaru, yayi la'asar raka'a biyu kasaru, sai ya cika magaribansa, dama magariba baya da kasaru. Li'annahu, saboda shi, innama yaqdi mithla alladhi kana alaihi, gwargwadon irin bashin sallar da ke kansa haka zai rama. An gane? Shine abin da malamin ahlar yake cewa in kanat hadariyatan qadaha hadariya wa in kanat safariyatan qadaha safariya. Zai rama ne ala nahwi ma fatatu, gwargwadon yadda sallar ta wuce shi. Wadih? Malik ya ce, qala Malik, Imam Malik ya ce, wa hadha al-amru huwa alladhi adraktu alayhi an-nas wa ahla al-ilmi bi baladina. Wannan shine lamarin da na samu mutane a garinmu da kuma malaman garinmu. Su wane ne kenan? Manyan tabi'ai da ƙananan su waɗanda Imam Malik ya ɗauki ilimi a wajensu. Domin Madina a lokacin tatacce ne, babu bidi'o'i, ba ɓarna, duk ana neman a san sunna. Saboda haka Imam Malik yana daga cikin abubuwan da ya gina mazhabarsa abin nan amalu ahlil Madina, aikin mutanen Madina. In ya ce aikin mutanen Madina, ba 'yan al'ada ba ne, ba jahilai ba ne, ba 'yan gargajiya ba ne, malamai masana yake nufi, wanda suna da wara'i, suna da tsoron Allah. Idan kaga suna aikata abu, za ka tsammace su suna kan sunna. Da yawa a yanzu ma ana bin wannan ko? In kaga wani malami wanda kana ganinsa da alamar ikhlasi da tsoron Allah, in yayi abu zaka natsu da abin da yayi. Sabanin wanda jahili ne, in yayi ba za ka yi koyi da shi ba. Na taba na ba da misalin kwaikwayon malami ba a nan, na ce wani yana irin sallah, wani yana tambayansa. To wani bai wuce sati ba ko? Bai wuce sati ba, wani ya zo yake tambaya na, ya ce malam ni fa duk abin da kake yi ina kwaikwayonka. Na ce me faru? Ya ce wai in na shiga, in aka tada ikama, in na tsaya a gaba wai ina gyaran wando na haka. To shi ma wai in ya tashi sallah sai ya gyara wandonsa kafin ya yi kabbara, ya ɗauka ko wata sunna ce. Wannan ya tunata ne? Na? Na?
Ya daga ne don saboda kar ya wuce.
Yawwa, na daga saboda kar ya sauka, sannan kuma idan ka daga din yayin da zaka je sajada, To ba za ka nemi ka ɗaga shi sama ba kuma, saboda nan ɗin wato ya zama ya yi matsi, don gudun wannan ne. Na tuna haka wani ɗan uwa, jazahullahu khaira, yana nan, ba zan kama sunan shi ba don kun san shi, ya je Madina, ɗaya daga cikin 'yan uwa yake ba mu labari lokacin suna can. To ɗaliban jami'ar Madina, idan aka yi sallan azahar, da yake 'yan ƙasashe daban-daban da yawa, wasu akwai yaranta, ana sallamewa sai kaga ana gudu a shiga layin karɓan abinci. Waɗanda suke da natsuwa ka za ga suna tafiya cikin natsuwansu. To shi da aka idar da sallah sai ya ga fararen nan duk sun gudu suna tafiya, sai shi ma ya ɗauki takalmin sai ya gudu ya bi su, ya bar waɗanda suke 'yan Najeriya ɗin. Sai da ya je can sai bai ga waɗanda ya sani ɗin ba. Ya jira sai suka ce, ya ce ya suka yi sauri, ya ce ni na ɗauka ko wata sunna ce ai, shi yasa ni ma na haro. To ba irin wannan amal ahlul Madina ba ne, duk abin da kai ga ana yi za ka yi. Imam Malik rahimahullah ya kawo magana amal ahlul Madina a cikin Muwatta sau da yawa. Malamai suka ce ya kawo wajen 334 wannan bayanin da ya yi, hakaza wajadtu ahlul Madina, ko hakaza ra'aytu nasa yaf'aluna, ko wajadtu nasa bi baladina, ko ahlul ilmi bi baladina, da dai irin wa'annan ibarat din ya kai 334 yana kawo a cikin Muwatta. Na'am, ya ce wa qala Malik, Imam Malik yake cewa ash-shafaqu al-humratu, ash-shafaq ɗin nan shine al-humra, wannan jaja da ake gani, allati fil maghribi, wannan da ake gani bayan rana ta faɗi lokacin magariba. Fa idza dhahabat al-humratu, wannan jaja da ake gani daga yamma bayan faɗuwar rana idan ta tafi, faqad wajabat salatul isha'i, to sallar isha fa ta wajaba. Wa kharajta min waqtil maghribi, ka fita daga lokacin magariba. Wadih? Na'am.
قرأنا.
Na'am.
قرأنا.
قرأت؟ ما قرأت.
أوكي. نعم. قال رحمه الله: وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر أغمي عليه فذهب عقله فلم يقض الصلاة. قال مالك: وذلك فيما نرى والله أعلم أن الوقت قد ذهب، فأما من أفاق في الوقت فإنه يصلي.
نعم. ما رحمه الله ya ce وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أغمي عليه. عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ya suma, فذهب عقله, hankalinsa ya bar shi. Dama idan mutum ya suma, kaga babu hankali tare da shi. Falam yaqdi salata, Ibn Umar da ya farfado sai bai biya sallar da ta wuce ba a lokacin sumarsa. Qala Malik, Imam Malik rahimahullah ya ce wa dhalika fi ma nara wallahu alam. Wannan abin da ya faru da shi Abdullahi Ibn Umar a yadda muke gani, amma dai Allah shi ya barwa kansa sani, fahimtarsa yake faɗi rahimahullah. Yace ya faru ne annal waqta qad dhahaba, saboda lokacin ya riga ya tafi. Fa amma man afaqa fil waqti fa innahu yusalli, amma wanda ya farfado cikin lokaci to wannan zai sallah, zai rama, ma'ana zai yi sallar. An gane? Wannan kenan. Menene hukuncin man ughmiya alaihi, wanda ya suma har lokacin sallah ya wuce, yaya hukuncinsa yake? Wannan ita ce maganar. Wannan magana malamai suna da mazhabobi guda uku. Wanda ya suma idan sallah ta wuce kafin ya farfado, to ba zai rama sallar ba gaba ɗaya. Wannan ita ce mazhabar Malikiyya da Shafi'iyya. A mazhabar Imamu Ahmad, wanda ya suma idan ya farfado zai rama har abada. A mazhabar Abu Hanifa, idan sallar bata wuce sallar kwana ɗaya ba, to nan ne za a rama, amma in sallolin suka yi yawa ba za a rama ba, ko kwanakin suka yi yawa. A wani ƙaulin ma, idan sallar ta wuce kwana 3, mutum yana cikin suma ya wuce kwana 3, to zuwa gaba ba ramawa, ƙasa da 3 za a rama.
A mazhabar Imam Ahmad duk za a rama. A mazhabar Imam Malik da Shafi'i gaba ɗaya ba za a rama ba. Wannan abin da ya sa muka ji wannan saɓanin, saboda babu wani dalili na nassin Alkur'ani ko sunna sariha da ta yi magana akan irin wannan qadiyyar. Sai malamai su dubi nusus na dalilai na shari'a da kuma abin da sahabbai suka kasance a kai. Abin da ya sa hakan ke faruwa, Ammar bin Yasir radiyallahu anhu ya suma, aka ce har kwana 3, da farfado sai ya ce na yi sallah, aka ce baka yi ba, sai ya tashi ya yi sallah. Duk salloli na kwana 3 ya yi su. To amma Imran bin Hussein da kuma Jabir bin Samura su ma hakan ya faru da su, su ma sun biya sallar. Wannan su ne dalilai da Imam Ahmad yake bayarwa na cewa za a rama sallah. Mun jire bayanansu. Shine Sheikh bin Baz rahimahullah ya ɗauki wannan athar na wa'annan sahabbai guda uku, Ammar bin Yasir, Imran bin Hussein, Jabir bin Samura, sai ya nuna cewa idan mutum ya suma, in suman kusa ne zai rama sallah, idan suman ya ɗauki lokaci mai tsawo ba zai rama sallah ba, kamar yadda ya kawo a cikin fatawasta wato 15,229. Sannan kuma amma idan mutum suma ta same shi bi ikhtiyarihi, da zaɓinsa, wani abu ne ya sha ya sumar da shi, a magani ne aka yi masa kamar yadda ake sawa marasa lafiya
operation haka,
yayin da za a yi musu aiki su suma ko don a yi musu aiki, to wannan komin tsawon lokaci su za su rama. Kuma Sheikh Usaimin rahimahullah a cikin sharhin Mumti ala Zadil Mustaqni ya kawo wannan qadiyyar, shi ma ya rajjaha idan mutum aka yi masa aiki ya suma, ma'ana don a yi masa aiki aka yi masa allura ya yi bacci da ba zai tashi ba, to wannan mutumin zai rama sallah tun da saninsa da zaɓinsa. Amma haka kawai mutum ya suma saboda rashin lafiya ko wani abu, ya yi kwanaki lokutan suka wuce, to ba zai rama ba, don babu dalili na shari'a da ya ce za a rama. Duk wanda aka ce za su rama sallah bacci ne, bacci kuma da suma akwai bambanci. Wadai? Mazhabar Imamu Malik da muka faɗa ita ce mazhabar wato Abdullahi bin Umar, kuma shine maganar Tawus da Al-Hasan al-Basri da Ibn Sirin da Imam Zuhri da Ibn Rabi'a da Al-Auza'i da Sa'id ibn Musayyib al-Ansari. Duk wannan sun tafi akan cewa idan mutum ya tashi ya farfado zai rama sallah a cikin lokacin, amma wanda lokaci ya wuce babu zancen ramawa. Amma Abu Hanifa muka ce ya tafi akan cewa in bai wuce rana ɗaya ba to zai rama. Ya hikimar Imam Abu Hanifa anan bacci, wato ya kwatanta da bacci, su mana kwana ɗaya yace kamar bacci ne, amma in suna ma ya kai kwana 3 zuwa sama yace kamar hauka ne, mai hauka baya mayar da sallah. Kaga yadda ya fassala nashi bayani. Amma Imam Ahmad rahimahullah muka ce ya ce shi zai rama duk sallar da ta wuce masa. Wannan ita ce maganan Ata dan Rabah. Wannan shine maganganun al'a'imma na wa'annan mazhabobin. Wadih? Na muke.
قال رحمه الله: باب النوم عن الصلاة. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قفل من خيبر أسرى حتى إذا كان من آخر الليل عرس، وقال لبلال: اكلأ لنا الصبح. ونام رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه، وكلأ بلال ما قدر له، ثم استند إلى راحلته وهو مقابل الفجر فغلبته عيناه.
فلم يستيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا بلال ولا أحد من الركب حتى ضربتهم الشمس، ففزع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال بلال: يا رسول الله، أخذ بنفسي الذي أخذ بنفسك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقتادوا. فبعثوا رواحلهم واقتادوا شيئا. ثم أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بلالا فأقام الصلاة فصلى بهم رسول الله الصبح. ثم قال حين قضى الصلاة: من نسي الصلاة فليصلها إذا ذكرها، فإن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه: وأقم الصلاة لذكري.
Malam rahimahullahu ya ce, babun naumi anis salah. Wannan babi ne da ke karantar da mu gami da bacci, wato gabarin sallah. Idan mutum ya yi bacci bai tashi ya yi sallah ba sai bayan lokaci ya wuce, to ya zai yi? Shi dai bacci ni'ima ce daga Allah, ko? Rahama ce daga Allah. Shi yasa wato aka ce bacci yana da fa'idoji. Daga cikin fa'idojinsa yana ƙarfafa zakira, yuqawwi zakira, ƙwaƙwalwa za ta yi ƙarfi. Yayin da mutum ya yi ayyuka, ko karatu kake yi ko ayyuka kake yi, ka ɗauki lokaci, to ƙwaƙwalwar za ta gaji, za ta nemi hutu. Idan kana ɗura mata za ta kasa baka a lokacin da kake so in har lokacin ta gaji. To amma idan ka zo ka huta ka yi bacci, zai sake tattara ƙarfinsa ya baka abin da kake so a lokacin da kake nema. Sannan kuma yana ƙara garkuwar jiki. Sinadaran garkuwa na jikinka idan kana samun bacci suna ƙarfi. Sannan kuma mutum zai samu tawazun na jikinsa, wato yanayin jikinka zai zama daidai ba tare da wato ka zama wani gashi nan dai ba tsari ba a dalilin samun bacci da kake yi. Sannan kuma bacci akwai wani magani a ciki da jiki ke samu wanda ba a samu a cikin komai sai a cikin baccin. Jikinka yana buƙatar wannan abin. Kuma kafin ka samu wannan maganin a jikinka sai ka yi baccin abin da ya kama daga awa 3 zuwa sama, sannan jikinka zai samu wannan sinadarin. Sannan kuma idan mutum ya yi bacci zai samu ƙarfi na gudanar da ayyukansa na yini, ko? Idan har ka yi bacci da wanda bai yi bacci ba, in mun duba akwai bambanci. Sannan kuma har aka ce ma bacci yana kare mutum daga kansa. Yawan kamuwa da saratan, bacci na taimakawa wajen samun kariya daga wannan. Bacci ya zo a cikin Alkur'ani a wurare 9. Bacci, bacci, bacci ya zo da sigar masdar kamar yadda ya zo a wurare guda 3, kamar yadda Allah maɗaukaki ya cewa wa huwa alladhi ja'ala lakum al-laila libasan wan-nawma subatan wa ja'ala an-nahara nushura. Kaga wan-nawma ya zo da sigar masdar a cikin suratul Furqan, ko? Sannan a ayar Baqara, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Sannan kuma a suratul Naba, waja'alna nawmakum subata. Ya zo da ismul fa'il, ya zo da ismul fa'il inda Allah maɗaukaki ya cewa afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun, a suratul Araf. Sannan ya zo da wato Wannan sigar fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun, ism fa'il a suratul Qalam. Sannan ya zo da masdar mimi a wurare kamar haka: idrikahum Allahu fi manamika qalilan walau arakahum kathiran lafashiltum wala tanaza'tum fil amr, a suratul Anfal. Da faɗin sa subhana wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahar wa ibtigha'ukum min fadlihi. Sannan kuma ya zo Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut. Akwai wasu lafuzza ma da suka zo kamar lafazin haja, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, ya zo da subatan, waja'alna nawmakum subatan rahatan li abdanikum. Ya zo kuma lafazin ar-raqad a cikin suratu Yasin, ya wailana man ba'athana min marqadina, marqad wurin kwanciya kenan da sauransu. Kuma ana kiransa da sukun, bacci ana kiransa da sukun. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bilaylin taskununa fihi, bilaylin ay tanamuna fihi. Saboda haka bacci yana da amfani, mutum ya tsara baccinsa. In baka tsara baccinka ba, to gudanar da harkokinka ne za su baka wahala. Ko lokacin aiki ka ji kana bacci, ko ka yi gengedi, ko na abu mai kama da haka. Amma idan kana samun isasshen lokaci na bacci, za ka ga karatunka ma zai zama daban. Bal ka yi karatun ma, idan kana so haddata zo, musamman wayanda suke rubuta jarrabawa za su san haka. Duk yawan karatu da kake yi, akwai malaminmu da yake mana wasiya, yana cewa kar ku rayar da dare da karatu. Ku samu lokaci da daddare in za ka yi karatu, ka yi karatu ƙarfe 8, 9, 10, 11, ka haƙura. Sauran ka yi bacci. Bayan salar asubahi kuma sai ka ɗora. To ko jarrabawa za ka yi na karatu, za ka ji daɗinsa. Amma idan ka ce bari in yi karatu 12, 13, 14, 15, ko ka yi bacci har ƙarfe 3 na dare misali, jikin zai gaji, za ka kasa juriya, za ka kwanta bacci, da wuya ka tashi akan lokaci. Ko da ka tashi, idan ka zo kana neman kwakwalwar ta baka abin da ka bata ajiya, ba ta baka saiti ba. Ni ya taɓa samu nan a jarrabawa, tambayoyi sun zo, gashi a kaina akwai tambayar, ga sunan ansar, amma in jera ta in kawo ta kamar yadda aka neman, na rasa ta ina zan kama. In yi nan, in yi nan, sai na kame kame dai nan can dai, in nuna dai abin wato ya kwabce min ne, amma dai na san wani abu ciki. Wallahi Allah da ikonsa, na ajiye takardun jarrabawa, na je na kwanta bacci. Ina buɗe ido na daga baccin, sai ga ansoshin sun zo a jere irin yadda nake so su zo a cikin jarrabawa. A nan ne na ƙara yadda da cewa lalle ƙwaƙwalwa duk abin da ka bata za ta baka. Kuma kwakwalwar ɗan adam Allah ya yi mata bai wanda kwamfuta ba ta da shi. Yanzu muna ganin kwamfuta suna da abubuwa ba? Duk duniya har yanzu ba a yi mutumin da ya cika kwakwalwansa ba da ilimi na komaye. Duk duniya ba wanda ya cika kwakwalwarsa. Kashi-kashi ne wajen guda shida. Wani kashin na sanin kanka ne, wani kashin na ilimin da za ka samu ne. Allah ya su kaso-kaso. Wanda ya haddace Kur'ani izu 60, to a cikin ɗayan ne ya sa wani abu, biyar ɗin suna nan empty. Saboda haka kuma Allah ya ƙwaƙwalwa, idan kana karantawa yana buɗuwa. Ka duba wanda zai haddan Kur'ani, idan ka fara haddan da farko rabin safha ko ƙasa da haka ma yana baka wahala. Amma idan ka zo zaka ji rabin safha ɗin zaka kawo shi a lokacin da bai kai na da ba, har ka kai ga safha guda kana kawowa, wata ran ka kawo biyu. Me yasa? Yau da gobe ƙwaƙwalwa tana ƙara buɗuwa, tana ƙara buɗuwa, tana ƙara buɗuwa. To wannan duka amfanin zai zo ne yayin da mutum ya samu bacci isasshe.
Don ya ba da abin da ake so. To wannan hadisin da ke gaban mu, malam yake cewa wa haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Sa'id ibn Musayyab anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hina qafala min Khaybara. Wannan hadisin da mun ji kenan, za mu san cewa ya matsayinsa, hadith ne mursal ko?
Na'am.
Wa mursal minhu sahabiyyun saqat. Hadithin mursal shine hadisin da an faɗar da sunan sahabi. Wal mursal kuma min qabil da'if. In hadithi mursal ne, to yana daga cikin hadisai masu rauni, sai an san cewa ta ya irsal din ya faru. Mun duba waye ne ya rawaito hadisin, muka ce Sa'id ibn Musayyab ko? Yawanci Sa'id ibn Musayyab shine ke faɗar da sunan Abi Huraira. Yawanci in ya rawaito hadisi daga Sa'id, in an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yawanci in ka duba Abu Huraira ne. Me yasa Sa'id yake faɗar da sunan Abi Huraira? Aka ce saboda sirikinsa ne.
Na'am.
Ya aure yar Abi Huraira, bai ya so ya dinga kama sunan sirikinsa garau garau haka. Kai kuma har waya kake ɗauka kana kiran sirikinka. Mala yake cewa sai Sa'id bin Musayyab yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam hina qafala min Khaybara, yayin da ya zo ya dawo daga Khaybar, qafala ay raja'a min Khaybar, daga yaƙin Khaybara, asra, sai annabi ya tafiya cikin dare. Al-isra shine as-sayru laylan, tafiya cikin dare. Hatta idza kana min akhir al-layl, sun yanka dogon tafiya a cikin dare har yayin da suka zo ƙarshen dare, an rasa, sai ya sauka. At-ta'ris shine me? Nuzulul musafiri akhir al-layl, matafiyi ya sauka ƙarshen dare ya huta, wannan shine at-ta'ris. Yayin da annabi ya sauka, wa qala li Bilal, sai ya ce da Bilal, iqra lana subha, ka kiyaye mana asbahi, ma'ana ka kula mana da asbahi. Al-ikla shine al-hibzu. Qul man yakla'ukum bil-layli wan-nahari min ar-rahman, ko ay man yahfazukum, ka kiyaye mana lokacin sallar asbahi. Wannan lafazin haka ya zo. Wani lafazin annabi ne ya tambaya waye zai kula mana da lokacin sallah, sai Bilal ya ce ni ne ya Rasulullah. Kuma sau nawa annabi ya yi bacci ga sallah? Malamai suka ce sau uku ne a rayuwa, kamar yadda Imam Ibn Abdulbarr, abin nan, Imam Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin littafin al-Qabas na Muwatta ya kawo cewa annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya yi bacci gaba da sallah sau uku a rayuwarsa. Na ɗaya shine farkon wanda ya farka, shine wannan hadisin da muke ciki. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda ya tashi daga bacci. Na biyu shine wanda Abubakar ya tashi daga baccin, lokaci ya wuce, sai ya zauna ya rasa me zai yi, ya kasa magana. Umar sai ya farka. To dama ba sa tada annabi idan yana bacci. To tun da ya lokacin sallah yayi, sai Umar ya zo wajen kan annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna yana yin kabbara a hankali, yana kabbara, yana kabbara har annabi ya tashi daga baccin. Na ukun shine Abubakar da Umar duk ba sa wajen, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin wata tawaga wanda Abu Dawud ya kawo a cikin sunan ɗinsa. Wannan su ne lokutan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bacci ga sallah. Wa nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka ne?
وأصحاب.
Wa qala li Bilal iqla lana al-layl wa nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sai suka yi bacci tun daga wanda zai tayar da su. Wa kala Bilalun ma qaddara lah. Bilal ya kiyaye lokaci gwargwadon yadda aka kaddara masa, don ya zauna yana ta jira, yana ta jira, yana ta jira. Thumma ishtadda, thumma istanada ko ila rahilati, sai Bilal ya jingino ga dabbarsa. Wa huwa miqabil al-fajr, ya fuskanci al-fajr, ya fuskanci gabas, yana kallo yaushe ne al-fajr zai keto. Ya gishingudu, ya jingino kai ga raƙuminsa. Fa galabathu aina, sai idanuwansa suka rinjaye shi, ka san bacci. Falam yastayqiz go falam yastayqiz Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Wala Bilal wala ahadun min ar-rakbi hatta darabahum ash-shams. Babu wanda ya farka daga cikinsu, la manzo sallallahu alaihi wasallam wala Bilal wala wani daga cikinsu, har sai da rana ta buge su. Rana ta fito, ba wai lokaci yayi gari yayi haske ba, a rana ta fito kamar ai an riga an fita daga lokacin sallah. Fa fazi'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya zabura, ya firgita, ya tashi. Wannan me ya zaburar da shi? Saboda lokacin sallah ya wuce, bai ji daɗin hakan ya faru ba. To da ya tashi, faƙala Bilal, sai Bilal ya ce, ya Rasulallah, akhadha bi nafsi alladhi akhadha bi nafsik. Ya manzan Allah, wanda ya riƙe ranka shine ya riƙe nawa. Allah ne bai kawo min raina a lokacin da ya dace in ta da ku ba, kamar yadda ya riƙe naku. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, iqtadu, ku kora dabbobinku, ma'ana ku tashi a fita a bar wannan wajen. Fa ba'athu rawahilahum, sai suka tayar da dabbobinsu. Waqtadu shay'an, suka kora dabbobin, suka yi dan tafiya, suka fita daga wannan kwarin. Thumma amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Bilalan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Bilal, fa aqama as-salah, ya tada sallah. Fa salla bihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-subha, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya sallaci sallar asbahi da su. Thumma qala hina qada as-salah, sai yayin da ya idar da sallah sai manzo ya ce da su, man nasiya salata, duk wanda ya wato manta da sallah, falyusalliha idza dhakaraha, ya sallace ta a lokacin da ya tuna da ita. Fa inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu fi kitabi, domin Allah mai girma da ɗaukaka yana faɗi a cikin littafinsa, wa aqimis salata li dhikri, kuma ka tsaye da sallah saboda ambatona, saboda tunawa da ni. Wannan hadisi Imam Ahmad ya kawo shi, Muslim ya kawo shi a cikin wato sahihinsa, haka Nasa'i. Kuma wannan ya faru ne a shekara 7 ga hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma an sauka ne a wannan wuri wato na dawansu daga Khaibar. Aka ce wurin yana da rata da Madina wajen kilomita 264 haka, tsakanin inda aka tsaya aka yi sallan asbahin bayan ranar ta fito da kuma wato garin Madina. Naci. Wannan kenan hadisin da muka ji wanda yake nan. Sai kuma hadisi na biyu wanda akwai Abu Qatada a ciki, ya ce mun tafi tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, muna ta tafiya har muka ba da shawara cewa fa qulna ya Rasulullah law arrasta bina, ina ma da ka sauka da mu mun dan huta. Sai alaihi salatu wasallam ya ce inni akhafu an tanamu anin salah, ni ina tsoron kar ku yi bacci gabarin sallah. Faman yuqiduna lis salah, waye zai tada mu ga sallah? Fa qala Bilal, Bilal ya ce ana ya Rasulullah, ni zan tada ku ya Rasulullah. Farasa bil qaumi wattaja'u wastanada Bilal ila rahilatihi, suka sauka suka kwanta, Bilal ya jinginu ga dabbarsa, idanuwa suka rinjaye shi yayi bacci. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya farka daga baccin. A lokacin nan rana ta fito. Sai alaihi salatu wasallam ya ce ya Bilal, aina ma qulta lana, ina abin da kace mana zaka tada mu? Bilal ya ce wallazi ba'atha bil haqq, ba'athaka bil haqq, ma me yake cewa, ma alqaitu ala nawmati mithlaha, ma ulqitu ala nawmati mithlaha qat, ba taba jefa ni cikin bacci irin wannan ba, ban taba samun bacci irin wannan ba. Wato yadda aka sa masa bacci mai nauyi bai taba yin irin wannan ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha qabada arwahakum hina sha'a wa radda alaikum hina sha'a. Allah ne ya karɓi ranku a lokacin da ya so kuma ya muku da lokacin da ya so. Sai ya umarce su da su tashi su fita. Bayan rana ta daga suka bar wajen, suka fita suka yi wato sallah. Wannan kenan a wannan hadisin da wannan lafazin. Ɗaya lafazin kuma na Imran bin Hussein ne, wanda sun kasance tare da manzo sallallahu alaihi wasallam suka yi tafiya. Dare yayi, sai da suka fuskanci alfijir sai suka sauka suka yi bacci har rana ta fito. Farkon wanda ya tashi daga baccin shine Abubakar. Ya kasance bayyata da manzo sallallahu alaihi wasallam daga baccinsa har sai ya tashi da kansa. Sai Umar ya tashi, shi ma ya zauna kusa da kan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ɗan ɗaga muryarsa yana kabbara, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farka, sai ya sauka, sai aka fita, ya ce a bar wannan wajen, suka fita suka yi sallah. To wannan lokacin da suka fita suna sallah, sai ga wani mutum yana gefe yana zaune, shi bai zo ya yi sallah ba. Sai Annabi ya ce, ya fulan, me yasa baka yi sallah tare da mu ba? Sai ya ce, ai janaba ce ta same ni, babu ruwa kuma. Sai Annabi ya umarce shi da ya yi taimama ya yi sallah. Sai ya ce a fita da a bar wannan wajen, ya ce wannan kwarin shaidan ya halarce su. To a lokacin nan babu ruwa, sun ji tsananin kishirwa. A yayin da suna cikin tafiya, sai suka ga wata mata tana tafiya akan dabba da tulunta na ruwa tana tafiya. Sai suka tambaye ta ina ruwa, suka tace babu ruwa a kusa. Ya tsakaninmu da ruwa? Suka ce tafiya, tace musu tafiyan kwana 2, yini da dare sai ka kashe kafin ka samu ruwa. Sai suka ce ki zo mu je wajen Rasulullah, mu je wajen manzon Allah. Sai ta ce Rasulullah? Me ya kuma manzon Allah? Ita ba ta jabin kalmar manzo ba. Ba mu ba ta dama ba dai sai da muka zo da ita gaban manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai ta yi magana da Annabi yadda ta yi mana magana, amma ana ganin ta dai kamar tana cikin damuwa ko na rashin da aka yi mata. To shikenan sai Annabi ya nemi ta ba da ruwa a yi amfani da shi. Sai ta ba da ruwan, aka juya aka yi amfani da shi, amma kuma ruwanta ɗin bai ragu ba. Duk sahabbai suka yi amfani da ruwan, suka mayar mata da ruwanta kamar yadda yake. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce hatu ma indakum, ku kawo abin da ke wajen ku na abinci, kowa ya kawo kaɗan kaɗan, tunda ta ba mu ruwa mun yi amfani, kowa ya kawo. Aka haɗa mata dai abinci, aka tattara kuma aka bata, aka raka ta zuwa hanyar da ta saba tafiya, aka batta. Yayin da ta je wajen mutanenta, take cewa laqad, tana cewa laqitu asharan nasi, na gamu da mafi sihirin mutane, aw huwa nabiyyun kama za'amu, ko dai kuma annabi ne kamar yadda suke cewa. To a wannan lokacin matan nan ta yi musu bayani, sai ita mata musulunta, su ma suka musulunta. Kafin su musulunta ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi zuwa jihadi zai ce kar a tunkari garin wannan matar, a kewaye garin kar a shiga. Me yasa? Don sun ba da ruwa, musulmai sun yi amfani. Ba wai don sun yi kalmar shahada ba fa, ba don an ga masallaci a garin ba ko an yi kiran sallah ba, a'a, kawai don sun baiwa Annabi da sahabbai ruwa sun sha. Annabi ya ce kar a yaƙe su, kuma ƙarshe duk sun musulunta. Sannan kuma daga cikin hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bacci akwai na Abu Dawud wanda Thabit al-Bunani ya kawo daga Abdullah ibn Rabah al-Ansari, yana cewa daga Abu Qatada sun tafi da manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin tafiya. Shi ma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ya kula musu da lokacin sallah, sai bacci ya buge su, ba su tashi ba sai da rana ta fito. To anan ne da suka fita suka yi alwala, wa adhana Bilalun, sai Bilal ya yi kiran sallah anan. Ka gane? To anan sai suka yi raka'atai alfajiri, kuma sai suka yi sallar asbahi tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisan kaga guda uku ne ko huɗu, duk in ka hada zai baka ma'anar dai na farko, wanda ya bacci gabanin lokacin sallah, idan ya tashi shine lokacin sallan, ba ramako yake yi ba, ko da lokaci ya wuce shine lokacinsa. Man nama an man nasi an salatin ko man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idza dhakaraha wa dhalika waqtu, shine lokacin sallan, ba za ka ce ramako kake yi ba. Na biyu, baka da laifi idan baka da sakaci. Anan sakaci kamar yaya? Ka saba kana tashi kullum lokacin sallah, sai wata ran ka makara, baka da laifi. Amma kullum ka sani baka tashi lokacin sallah, sai ƙarfe 6:30 kake tashi ko 7 take tashi, kuma baka shirya wa kanka abun tashi ta da kai ba, to kana da sakaci. Musamman zamani yanzu akwai agogo mai kararrawa ko akwai waya mai kiran sallah ko mai alam. Yanzu gashi na lokutan sallah na yi, zaka ga agogo na kiran sallah. To mutum ya sa wa kansa lokaci na kiran sallah zai ta da shi daga baccin da yake yi, ko kuma ya wakilta wani kamar yadda Annabi ya wakilta Bilal ya tada su. Kam gaya wani makocinka ne ko waye in baka da iyali, ko iyalinka ka gaya musu in lokaci yayin sun ji kiran sallah su tada kai ko kama kara. Amma abin takaici wasu mazajen matansu suna tada su sallah, sai ki ce ke ki je ki naki kabarinki daban nawa daban, amma kuma ai auren mu ɗaya ne. Saboda haka wannan kuskure ne babba.
Sannan kuma idan rana lokaci ya wuce, ana yin jam'i. Ba za a ce lokaci ya wuce kowa ya sallah shi kadai ba, za mu yi jam'i a wajen sallan. Sannan kuma a yi kiran sallah idan akwai buƙata. Malamai suka ce in akwai buƙata za a kira sallah. A misali, in a cikin gari ne kuka makara, in kuka yi kiran sallah wasu mutane za su ce me ya faru ko? Amma ku ya ku ne a jeji, za ku yi kiran sallah saboda falalan kiran sallah na saboda hadisin Abi Sa'id ko, wanda alaihi salatu wasalam ya ce ko shi kadai ne yana tafiya, in lokacin sallah yayi ya kira sallah, saboda mala'iku suna wato shaida, itatuwa da dabbobi, babu wani halittar da ba zai shaida ga wannan bawan da ya kira sallah ba. Muna ganin lokaci yayi, za mu takaita anan. Allah ya sa albarkacin abin da muka samu. Akwai yan uwanmu da suna da buƙata na addu'a, Allah ya biya mana bukatunmu da nasu. Akwai wasu da ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya, ya kuma ƙara mana lafiya, ya ba mu damar amfanan wato lokacin da Allah ya ba mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.